Shin ko kun san ƙungiyar American Academy of Pediatrics, wacce ke kula da lafiyar ƙananan yara a Amurka, sun ce yara masu shekara 2 zuwa 5 bai kamata su yi kallon TV ko bidiyo fiye da awa 1 a kowace rana ba? Dalilin wannan iyaka shi ne zai taimaka wa yara wajen cigaban ƙwaƙwalwa, lafiyarsu da kuma halayyarsu. Yin kallon TV fiye da kima na iya shafar yadda suke koyon maganarsu, hulɗarsu da mutane da yadda suke wasa da junansu. Masana sun bayyana cewa daidai wannan shekaru na yara yana cikin muhimmin lokacin da suke koyon abubuwa da samun halaye masu kyau. Yin kallon TV ko bidiyo fiye da kima na iya shafar baccinsu da nutsuwarsu, rage lokacin da suke yin wasa da motsa jiki, rage hulɗarsu tare da iyayensu da kuma sauran yara ‘yan uwansu. Saboda haka ga wasu shawarwari daga masana: Iyaye su tsara lokacin kallon TV ko bidiyo daidai da shawarar masana na awa 1 a kowace rana. A rinƙa kallon labarai masu ilmantarwa, tarihi da fina-finai masu kyawu. A yi amfani da wannan lokaci don karanta littattafan tarihi, yin wasa mai motsa jiki da kuma yin hulɗa tare da iyali. Ku tuna, lokacin da yara ke kallon TV daidai da shawarar masana, za su girma cikin lafiya, basira da nutsuwa. Iyaye, ku taimaka wa ‘ya'yanku su fara rayuwa cikin kyakkyawar rayuwa mai lafiya da inganci. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kan tasharmu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rahama Baba Ahmad, domin samun shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa har ma da faɗakarwa. Mun gode.